Akwai zaɓin Annabi sallallahu alaihi wasallam gare mu, wanda in dai muna son ci gaba, to dole ne mu rungumi wannan zaɓin. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa ma mata irin mazajen da ya dace su aura. Ya faɗa cikin hadisin Abu Dawud da Sahih Muslim, wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza atawkum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Duk wanda ya zo muku neman ɗiyarku ko ya zo neman aure a gare ku, to abu biyu za ku duba. Na farko, ku duba ɗabi'unsa. Ana gane ɗabi'un mutum ne in an ga suwane ne yake mu'amala da su. Ana fahimtar mutum ne daga waɗanda yake mu'amala da su, irin mutanen da yake cuɗanya da su a matsayin abokan faɗi tashinsa na rayuwa. Ko a wurin neman aure ya sauya kama, to waɗancan dai su ne gaskiyar babin rayuwarsa da a gaba zai bayyana. Sannan kuma wani zai ce, to maganar sana'a da wadata ba duk suna cikin ɗabi'u. Wanda ke kyawun ɗabi'a yana nema daga halal, kuma arziki Allah ke raba shi. Shi yasa Allah bai kawo wannan ba, dan ba aikinmu ba ne. Duk ƙoƙarinka ba za ka samu ba sai abin da Allah ya baka. Sannan duk rauninka, in Allah ya kasa da kai za ka kwashi. Da ya ce: "Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya." Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kawo maganan ko aka yadda da dukiyarsa ba, dan kan mu zama 'yan duniya. Sannan kuma na biyu, bai kawo wannan ba saboda ya san duk mumini yana ƙoƙarin neman halal ya rufa ma kansa asiri, ya samu da yawa ko kaɗan, wannan kuma ba nashi ba ne, daga Allah ne. To shi yasa sai kawo alkhuluq, saboda dukiya ba za ta iya siyan mutunci ba, amma mutunci ta fi dukiya ga 'yan mutunci. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan a na farko, wanda kuma a yau ake kau da kai ga barinsa. Shi yasa duk wata matsala kuma take faruwa. Ni na san mutane da dama, amma na san mutum biyu da a rayuwa na duk ana magana aure ba na manta su. Abokin mutum kafin mai auren fari ya je wurinsa, sai gansa yana kuka a falo. Yana zuwa ya ce, "Zo nan wane." Ya ce, "Wallahi kakka kuskura ka aure mace irin antinka, don za ka yi nadama." Ya ce, "Karka kuskura." Ya ce, "Na gane kuskure na, yanzu ba zan iya rabuwa da ita ba, saboda daga ni har ita ba maslaha ba ne rabuwan, dole da azabanta zan mutu." Kuma ya faɗa abin da suka ya duban ba wanda Annabi sallallahu alaihi ya zaɓa ba ne. Wannan namiji ne ya faɗa. Ɗaya kuma mace ce, ita ma ta gaya mana da ni da wani abokina. Ta ce wallahi ita, ku ji abin da ta faɗa. Ta ce yanzu 'ya'yanta, lokacin ɗanta yana level 3 a jami'a, 300 level, ta ce wallahi yanzu ne take kwasan consequences ɗin baɗalan da ta yi a lokacin aurenta da rashin zaɓen miji na gari. To dama Allah ya faɗa: "Wa umli lahum inna kaidi matin, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun." Malam, zaman lafiyarka da Allah, kakka shiga huruminsa. Kuma ana samun abin da ke wurin Allah ne ta hanyar biyayya ga annabinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man tardawna dinahu wa khuluquhu." Afwan, na tsallake addini, na je al khuluq. Ko addinin mutum ta ina ake gane shi? Ana gane shi ta ina mutum ke tsatso addinin, su waye malaman shi. Wanda bai da malami ka ai bai ma damu da addini ba, ba za ka sa shi a lissafi ba. Dole yana da inda yake koyo na addinin, dan ba a masa wahayi, ba annabi ba ne shi. To daga inda yake karɓo addinin nan ne maɓuɓɓugan. Sannan daga inda yake practicing ɗin addinin, masallaci da makamantansu. Ko baka taɓa sanin mutum ba, waɗannan abu biyun za su baka sanin waye shi: malaman shi da inda yake bauta ma Allah. Idan ko bai damu da waɗannan ba, to ka sani gaskiya ba a sa ƙwarya a burminta ba. To Annabi sallallahu alaihi shine zaɓin shi zuwa ga mata. Na fara da su saboda galibi su suka fi rauni. Khuluq, ɗabi'u kuma mun faɗa, ana sani daga abokai, ana iya samu daga adalan mutane, musamman makwabta. Amma fa adalai ne. Yanzu hasada tana cike da mutane, malam. Wani duk kyawun nagartan mutum, duk yanda yake, wallahi da za a zo nema, gashi dai a zahiri mutumin kirki ne, amma a wannan babin ba mutumin kirki ba ne. Ana samun haka. Shi yasa duk wanda ka sai yana ma wani hasada ko zai iya ma wani hasada, kar ka je neman shaidan aure aurensa, ka nemi wata hanyar, shi yafi. To kun ga wannan yana daga cikin abin da yake jan mana matsaloli.